Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga masu cin mutuncin malamai a Najeriya. Lokacin dakatar da waɗannan mutane ya yi. Babu shakka daga yau, daga rana mai kamanta yau, duk wanda ya ƙara taɓa mutuncin wani malami a Najeriya, ɗariƙa yake yi, izala yake yi, wace ƙungiya yake, matuƙar abin da yake kai bai saba ma Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wallahi sai mu ci mutuncin shi. Ba wanda ya fi mu baki a wurin magana, ba kuma wanda ya fi mu iya tsara magana, ba wanda yake ganin zai iya faɗin abin da ba za mu iya faɗi ba. Saboda haka musamman wannan yaro ɗan Bello, muna nan muna tara bincike a kan cin mutuncin da kai wa shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Idan mun gama, ka saurari matakin da muka ɗauka. Masu maganganu cewa ɗan Bello ya fi gaskiya, to su ci gaba da maganganunsu. Duk mutumin da ya zo gaban hukuma zai mata gamsasshen bayani. Abinda Qur'ani ya ce da mu, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da labari ku yi bincike. Kuma Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shana'an.